Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 24. Bayan kwana 2, duk wasu canjikan aljihun shi sun ƙare, bai san ta wace hanya za su fara dafa abinci a gidan ba. Wasu da kuka suke saya su ci da safe, ko kuma su ruwan zafi da kayan shayi su sha ti. Da rana su take away ɗin abinci mai sauƙin kuɗi, da daddare ma haka. A talauci a rana suna kashe 4,000. Dole ya nemi aiki kowane iri ne, ko da kuwa walda ne ko kafinta. Ya ma ga akwai shagon kafintoci a unguwar nan, zai je nemi aiki a wurin. Ko da yankan katako ne, shi dai burin shi su biya shi. Yanzu kawai hanyar tsira yake neman musu. Zuciyar shi na zafi in ya kalli ƙannen shi da iyayen shi, musamman ƙanana. Yana tausayin Musin da Zinatu. Su ne yara ba san rayuwa ba, ba saba da wannan rayuwar ba. Ba haka suka taso ba. Su cikin daula suka taso, ba san rashi ba, ko dan su dole ya nemo aiki. Bai damu ko da aikin gyaran takalmi zai yi ko ya saka shi, shi dai hanyar samu zai nema. Majid ya yanke hukuncin zuwa wani shagon kafintoci da ke gefen gidan Hajji ya nema aiki. Bai gaya ma kowa bai fita wajen ƙarfe 10. Dole fa ya nema aikin da zai riƙe gidansu. Baban shi ya tsufa ya yi rauni, dole shine dai zai miƙe tsaye a kansu. Da ya isa shagon ya tarar da Ogan, ya gaishe shi cikin mutuntawa. Ogan ya ce, "Lafiya?" Abdulmajid ya murmusa ya ce, "Sunana Abdulmajid, ina neman alfarman fara aiki a shagon nan, kowane iri ne." Ogan ya kalle shi galala ya ce, "Ina da ma'aikata, ba na buƙatar sababbin ma'aikata." Kafa biyu Majid ya durƙusa yana roƙon shi da ya taimaka mai, ya ce zai iya kowane irin aiki ne. Da ogan ya ga Majid na cikin buƙata da ya ce, "To za ka dinga goge min katakai da sanfefa. Kwana 5 muke aiki, banda Asabar da Lahadi. In kullum kake so a biya ka to, in kuma sai ƙarshen sati ne to. A rana zan baka 250, a kwana 5 kuma 2,500. Zan baka shawara ka bari sai ƙarshen sati don ka ci kuɗinka da ɗan kauri, ko ya kace?" Majid bai da bakin magana, salati yake a cikin zuciyar shi, imani na sake shiga shi. 250 a rana? Shi Abdulmajid? Ogan ya ce, "Kayi shiru, ko bai maka ba ne?" Da sauri Majid ya ce, "A'a yayi, Allah ya sa musu albarka." Sun ta kiran wayar shi bai ɗauka ba, duk sun damu. Sai ga can ya shigo bayan azahar da ledojin abinci. Duk suka bi shi da ido, ya mika ma kowa nashi. Mummy ta kabe shi da idanunta ta ce, "Ina ka je, boy?" Ya shiru, sake tambayar shi ta yi, ya ce, "Ina gun aiki." Da mamaki suka ce, "Ina ne gun aikin? Yaushe ka fara aiki?" "Yau, wani shagon kafinta ne can kusa da masallaci." Baki buɗe suke kallon shi, Haji ta ce, "Shagon Yusha'u?" Majid ya ce, "Eh, can ne." Haji ta ce, "Me ya ja maka zuwa aiki gun Yusha'u? Bai da kirki fa, a wulakance yake ɗaukan ma'aikatansa. Ko ya san shi bai da mutunci." Majid ya murmushi ya ce, "Ba ruwana da shi, aiki zan mishi ya biya ni kuɗi na." Mummy ta ce, "Me zaka mishi kuma nawa zai biya ka?" Majid ya ce, "Ban yi magana wannan ba." Cikin kakkausar murya Mummy ta ce, "Abdulmajid!" Da suka zuba mata ido. A tsawon sanin su Mummy ba ta kiran sunan Abdulmajid, ko Majid ba ta ce mishi. Ganin ba wasa a fuskar Mummy ne ya sa Majid ya ce, "Zan dinga goge katako da sandpaper ne, kuma zai dinga bani 2,500 duk ƙarshen sati." Mai hankalin ta ya tashi ta ce, "250 a rana? Wallahi ba za ka yi ba, sai dai duk mu mutu." Majid cikin lallashi ya ce, "Mummy, wannan ba lokacin muhawara ba ne, yadda za mu samu mu tsira muke. Yanzu ba lokacin alfahari ba ne, ba zai yi mu zauna haka ba bana aiki. A sannan ake farawa." Ta ce, "Ka fi ƙarfin haka, boy, wallahi ka fi ƙarfin kafinta." Ya ce, "A'a wallahi Mummy, in ban karɓi aikin nan ba wata rana za mu mutu da yunwa ko kunci. Ni kuma sai dai in yawo tsirara da in ga ranar nan, kowane irin aiki ne zan yi. Ko da kwasar kashi ne, in dai za mu kasance cikin ƙoshin lafiya." Duk suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Dadi kunyar yaran shi yake, bai musu wani tanadin kalar rayuwar nan ba. Kana naka, Allah yana nashi. Ziyara ta ce, "Gaskiya ne ya Miji, yanzu ba lokacin alfahari ba ne, mafita kawai muke nema. Allah ya saka maka da alheri. Sannan ina so ka sani ba kai kaɗai ba ne a cikin gidan ba, ba kai kaɗai ba ne kake son farin cikin gidan nan ba, ba kai kaɗai kake son ɗaukar hidimar gidan nan ba, mu ma 'ya'ya ne. Saboda haka baka buƙatar ɗaukar ɗawainiyar nan kai kaɗai, ni ma zan shigo ciki." Majid ya murmusa ya ce, "Zuzu, na fahimci kina son ki taimaka. Kar ki manta kina karatu. Me za ki iya yi?" Ziyara ta murmusa ta ce, "Zan nemi aikin aikatau, shara da wanke-wanke a wani gida. Ko in je restaurant nemi aiki ko na wanke-wanke ko na abinci." Da ƙarfi Mummy ta ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, sai dai in ba raina. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai bayan raina za ku irin aikin nan. Wallahi ba ku isa ba, sai dai in na mutu za ku yi aikatau." Kuka take yi sosai, ba kasafai ake ganin kukanta ba, amma yaranta ne, yaranta fa. Yaranta fa suke magana aikatau, duk suka fashe da kuka. Hajji tana kuka ta ce, "Tunda zogalen ta yi tsawo sosai, sai in tsinko in ci gaba da dafawa ina saidawa." Dadi ya ce, "A umma, ni ma sai dai in mutuwa zan yi kafin ki koma tallar zogale." Najwa ta tashi ta shiga ɗaki da sauri, tana tausayin su. Ba ta zo lokacin da suke cikin ganiyar kuɗi ba, amma ta san cewa ba su cancanci wannan rayuwar ba. Ta san cewa familin su ba su san kunci ba. Ta san cewa wani azzalumi ne ya tarwatsa su. Ta ji tsana azzalumin nan, tana mishi fatan halaka. Share hawayen da ta yi, ta shiga cikin kayanta ta ciro envelope ta miƙe ta fita. Suna nan yadda ta bar su, kusa da mijinta je wanda ya haɗa kai da gwiwa. Inda zai ji ta ce, "Jan," ya ɗago. Ta miƙa mai envelope ɗin. Kallon ta ya tsaya kafin ya miƙe tsaye. Ba tare da ya karɓa ba ya ce, "Menene nan, Pure Heart?" Murmushi ta ce, "Kuɗin da su mama suka turo min ne. Ka karɓa, na san ba zai mai da ku jin daɗin da kuka saba ba. $300 ne, ba zai muku komai ba.
Amma akalla zai rage wasu abubuwa da yawa. Majid ya haɗi yau kafin ya ce, "A'a Pure Heart, ba zan karɓi kuɗin nan ba. Naki ne, ba za mu karɓa ba." Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Jani, me kake yi haka? Me haka? Dama baka ɗauke ni yadda na ɗauke ka ba. Na zata mun zama ɗaya, na zata damuwa ka damuwa ta ce. Yadda ka mai da damuwa ta taka ka taimaka min taran da na fara ganin ka zuwa yau. Menene da ina son yin hakan ne ma? Yanzu ɗaya miki, ka taimake ni in taimake ka, haka ya kamata ya kasance. Ba wai kai ko da yaushe zaka dinga yi min ba. Sannan kana in taimaka maka yanzu ba zan ji daɗi ba. Ka sa na ji kamar ban da amfani, ka sa na ji kamar sakara." Duk suka zuba mata ido tana wa Majid faɗa, barin ma Meru. Ba sai zaton tana magana haka ba. Ita bata ma san tana yi ba, magana zuciyarta kawai take fiddowa fili. Cikin sanyi murya Majid ya ce, "Pure Heart." Ta ɗago nan idanunta ta kalle shi. Ya ce, "Ba zan karɓa ba, naki ne. Ke ma kina da buƙatar su." Ta ce, "Na sani, amma a yanzu kun fi ni buƙatar su, kawai ka karɓa." Ta tsare shi da idanunta. Bata ba shi ƙofar yi mata gardama ba. A jiya zuciya ya sauke da ƙarfi ya ce, "Shikenan. $100 kawai zan karɓa. Kuma shi ma da Allah ya hore min zan maido miki da kuɗin. Ba zan ƙara jin komai daga gare ki ba, in ba haka ba kuma ki manta da batun kuɗin." Bata ce komai bai zara $100. Daddy ya ce, "Na ji mun gode, Allah ya biya ki." Murmushi ta yi, hawaye ya zo mata, ta yi ɗaki da sauri. Daddy ya kalli Momi ya ce, "To kin gani Maryam, kina ta kyarar yarinyar nan, gashi ta taimaka mana." Momi ta taɓe baki ta ce, "Tun ta zo gidan ta taɓa biyan kuɗin abincin da ta ci ko kuɗin ɗakin da take kwana ko kuɗin wani abu?" A yan aka yi lissafi daga ran ta zuwa yau, in a hotel ne ya fi 35,000 ɗin. Da ma duk dalolin aka karɓa. Suka bi ta da kallon mamakin ya za a yi mutum ya kasance haka. Ɗaya bayan ɗaya suke saɓewa suna shiga ɗaki. Mira ta bi su da ido tana watsa hannaye sama ta ce, "To me na ce?" Washe gari. Abdulmajid bai koma bacci ba, bayan asuba ya fito da kayan hajji na kicin. Ya share kicin ɗin tas, ya jawo ruwa a rijiya, duk da gaban shi na faɗuwa da fargaba da ya leƙa zurfin rijiyar. Bai taɓa jan ruwa a rijiya ba tun da mamansa ta haife shi. Sai da ya cika drum kafin ya wanke kicin ɗin tas. Najuwa ta fito za ta shiga toilet, ta ga Abdulmajid yana cikin aiki. Bata ce mai komai ba, ta shiga toilet ta fitsarinta ta fito. Ta je ta mai tsaye. Ya ji alamun mutum tsaye a kan shi, ya ɗago kai, bai san sanda murmushi ya subuce mai ba. Ya ajiye tsintsiya hannun shi ya miƙe tsaye yana kallon ta. Bakinta ta turo, ta juya ɗayan gefen wai ita ta yi fushi da shi. Murmushi sosai. Allah ya san yana son Najuwa, har cikin ran shi yake jin ta. A hankali ta kuwa gabanta ba tare da ya ce mata komai ba. Ya ɗora hannayensa biyu kan kunnuwan shi. Cikin murya mai kama da raɗa ya ce mata, "Yi haƙuri Pure Heart ɗina, kuma kake fushi da ni." Idanuwanta cikin nashi, a ranta tana jinjina kan shi. A fili ko ta ƙara ɗaure fuskarta tare da juyawa ɗayan ɓangaren. Bai sadu da ba, ya sake juyawa inda take shagwaɓe fuska kamar ɗan yaro. Sai ta gaya mata kamar da Muhsin. Ya ce, "Kuma in baki daina fushi da ni ba, zan je in hau saman transformer a ruwan sama kuma in makale haka." Yi mata alamu da hannu. Bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. Shi ma dariya yayi ce, "Yauwa, dama murmushin nan nake son gani, Pure Heart." Bata san lokacin da ta sake murmushin da yake matuƙar so ba. Sun ɗan jima suna musayar kallo kafin suka ji muryar Ziyada da Zaini na cewa, "Ku gafarce mu." Firgigit suka yi suna kallon ƙofar kicin ɗin. Ziyada ta ce, "Ya maji mun katse ku ko?" Kasa magana suka yi, sai murmushi kawai suke. Zanima ta ce, "Ziyada, wai wa'annan soyayya suke?" Ziyada za ta yi magana Abdulmajid ya ce, "Shut up Zuzu, ni tsaran ku ne?" Suka fashe da dariya. Najuwa ina za ta sa kanta dan kunya. Zanima ta ce, "Zo nan Najuwa." Najuwa kanta ƙasa za ta ƙara saƙon Zanima, Abdulmajid ya sha gaban ta ya ce, "Ba inda za ki je Pure Heart. Ko kuma wallahi zan ci mutuncin ku." Suka yi dariya duka. Ziyada ta ce, "Wai aiki kake yi?" Ya ce, "A koma ɗaki." Zanima ta ce, "Wallahi aiki kake yi. Ya kamata a gyara gidan ma." Abdulmajid ya ce, "Ku wuce ɗaki zan gyara." Ziyada ta ce, "Sam, sai dai mu yi tare." Da kira yadda ya raba musu aikin. Sanitation suka yi na gidan gabaki ɗaya, duk wata yana na saman silin sai da suka cire. Wurin 10 sun gama komai. Zuwa yayi wanka ya fita canjin dala ɗin, 35,900 ne. Ya shiga kasuwa ya musu siyayya kama daga risho, kalanzir, kayan shayi, kwalin indomi, bobo da biskit na 'yan makaranta, sabulun wanka da na wanki da dai sauran kayan amfani daidai kuɗin su. Ya biya ya siyo fitila, ya biya ya ba da kuɗin nepa 11,000, ya siyo ƙwallon lantarki. Kuɗin da ya rage da 7,000 ya dawo gida akan adaidaita sahu da kayan niki-niki. Kamar da ya dawo daga Dubai haka suka tare shi. Suka ta yashe baki abin tausayi. Haka suka jera komai inda ya kamata, nan suka ga kayan gidan. Mummy ta dage ta zira lagwani a cikin risho, aka ɗora kalanzir a risho ɗin, aka ɗora abincin rana. Bai san me yasa bai shiga damuwa. Kiran wayar ta yi a karo na kusan ba adadi, wayar da aka ce. Rabon da ya waya da ita taran da ta ce mishi za su koma gidansu. Ba wai ya damu ba ne, ya ce wa zuciyar shi, kawai ina son ga ta yadda zan kuntata mata. Ban damu da ita ba, ban damu da komai nata ba. Abin da nake so kawai in ɗauki fansa. Ya buga tsaki ya ɗauki mukullayen motar shi ya fita daga ɗakin. Ya sa Usman Baba Ado ba, straight gidan ya shiga. Kasancewa an san shi ba wanda ya tambaye shi ko an san da zuwan shi. Da sallama ya shiga falon, Baba Ado yana zaune a wata kujera ta alfarma yana karanta wata jarida. Zai taka cikin takun kasaita har gaban shi ya durƙusa ya shafa kafar shi, shi kuma Baba Ado ya dafa kanshi. Haka ce gaisuwar 'yan ƙasan Mali. Jarida hannun shi ya ajiye, ya miƙar da zai suna kallon juna kafin ya rungume shi. Kafin ka ce kwamitin na an cika masa gaba da kayan motsa baki. Sai da ya ɓata lokaci kafin ya ɗauki inibi ɗaya ya fara tauna a kasaitance. Kasancewa Baba Ado ya san zai ciki da bai, ya san halin shi, ya san yadda zai tafiyar da shi.
Ya ce, "Ka sanar da su za mu zo yau ɗin ne ko?" Dan gajeren tsaki ya ce, "Wayar ta kashe take." Baba Ado ya jim kafin ya ce, "To ya za a yi kenan? Na kira abokan baban Kabi, sun ce mu haɗu ƙarfe 4. Alhaji Hamis ma musamman ya hau jirgi daga Port Harcourt ya zo Kano." Zai ce, "Za ku je ai. Ban san da zuwan namu ba ɗin?" Zai ce, "Ai ba wani abu ne, suna gida." Baba Ado ya ce, "Amma dai bai kamata ba, Zaid." Zai ce, "Please Baba Ado, ban san a samu matsala. Ban san auren ya wuce Friday ɗin nan. Ka taimake ni." Baba Ado ya murmusa. A zaton shi Zaid na ƙauna yarinyar nan da har ba zai ƙara ɗaukar wasu lokuta ba tare da ya aure ta ba. Kuma dai abin farin cikin sa ne tunda Zaid da bakin sa ya ce yana son aure. Gara su mishi kafin ya canza ra'ayi. Baba Ado ya ja numfashi ya ce, "Za mu je gidan bayan la'asar." Bayan la'asar, Abdulmajid da Dadi suna hanyar dawowa gida daga masallaci. Daga nesa suka ga motoci kusan guda biyar a daidai ƙofar gidan Hajju. Dadi ya kalli Abdulmajid ya ce, "Baki muka yi?" Abdulmajid ya ce, "Da alama." Daga nesa Dadi ya hango Baba Ado. Kasancewa babban mutum ne sananne, ya ce, "Abdulmajid, kamar Alhaji Ado Mali nake gani." Abdulmajid da mamaki ya ce, "Shine Dadi, ko lafiya?" Dadi ya ce, "Ka ce mai neman ziyara da marigayi gatan marayu ne ko?" Abdulmajid ya ce, "Eh, Zaid Salam sunan shi." Dadi ya ce, "To ba abin mamaki ba ne. Kowa ya san Alhaji Salam da Alhaji Ado aminan juna ne. Ila neman auren Ziyada suka zo." Abdulmajid ya jinjina kai, suka ƙara sabon su da sallama. Ta cikin mota zai ke kallon su cike da tsana, ji yake kamar ya fita ya makure su. A karo na biyu tun bayan da suka zo mai ta'aziyar baban shi za su haɗu gaba da gaba. Yana jin daɗi da ɗaya daga cikin abokan Baba Ado suna gaisawa. Abdulmajid ya gaishe su cikin girmamawa. Baba Ado ya ce, "Alhaji Babu, dama wurin ka muka zo?" Daji jiki na rawa ya ce, "Ku shiga daga ciki." Abdulmajid ya saurin shiga daga ciki ya ce, "Ku koma ɗaki, an yi baƙi." Mai ta ce, "Su wane ne?" Abdulmajid ya murmushi ya ce, "Masu neman auren Zuzu ne." Da mu gaban Ziyada ya faɗi. Mummy ta yashi haƙuri tana gyara zani, tana tura yaran su fita daga falon tana cewa, "Gatan marayu ne?" Abdulmajid ya ce, "Magabatan shi ne." Aiki suka koma. Ziyada ta rasa me take ji, daɗi ne ko tsoro? Mummy ta ce, "Ya ta kwantar da hankalinki, mun dangwalo arziki." Sai suka mata kowa da tunanin da yake yi. Zaune sai a falo, ba abin da kake ji sai gaurayen da daɗin turarrukan su. Su huɗu ne zaune, sai Daɗi na biyar. Abdulmajid ya fita don siyo musu lemu, na suka sake sabuwar gaisawa. Baba Ado ya fara magana kamar haka. "Da farko ina neman afuwa zuwa ba tare da sanin ku ba, ko kuma in ce ba tare da izinin ku ba." Daɗi ya ce, "Haba, ba komai wallahi." Baba Ado ya ci gaba da cewa, "Alhaji Abba, suna na Alhaji Ado na Mali. Amintaka mu da marigayi Alhaji Saddam Abdullahi ya sa muke jin kanmu kamar ƴan uwan juna. Yaron shi Zaid, wanda ake walƙabi da gatan marayu na biyu ne, ke neman diyar wurin ka Ziyada. Bai da wanda zai shige mai gaba kamar mu. Duk da kake ganin ba wanda bai ci arzikin gatan marayu ba, ya mana abin da ba za mu taɓa mantawa ba. Ba wannan ba, yaron ya gano Priya a gidanka kuma yana so a bashi damar tsinka." Suka yi dariya ga baki ɗaya. Dadi ya muskuta ya ce, "To, alhamdulillah. Na yi farin ciki matuƙa da wannan zance. Babban abin farin ciki shine kasancewar ɗan babban gida kamar gidan gatan marayu ne ke neman ɗiyata da aure. Ba wanda ba zai so haɗa iri da Alhaji Salam Audu ba. Kowa ya san shi dattijan kirki ne. Ban taɓa ganin shi ba, amma abubuwan alherin da ya yi isko mu. Kuma ko bayan rasuwar shi, ɗan shi ya ci gaba daga inda ya tsaya. Alhaji Salam Audu gwarzo ne. Duk da ya rasu, amma abubuwan alherinsa suna ci gaba da gudana. So babban alfahari na bai wuce ganin ɗiyata ta auri yaron babban mutum kamar marigayi Alhaji Salam ba. Amma wani hanzari ba gudu ba. Duk yadda nake son wannan abu ya kasance, ba zai wuce da amincewar yarinyar ba. In ba da amince da shi ba, to bayan da za a yi sai dai a yi haƙuri. Dan ban da ni aurawa yara na wanda ba sa so." Alhaji Ado ya ji daɗin dattakon Alhaji Abba, ya ce, "Haka ne, yi ma yara auren dole ba fa'ida. Amma ina da tabbacin suna son juna. Shi ɗan gurin ya tabbatar mana da haka, yana waje, bari in kira shi ya sake tabbatar mana da haka." Ya zaro shi latsa mu zai kira, ringin ɗaya zai ya ɗauka. "Eh, hello, ka shigo ciki." Bai tsaya jiran abin da zai ce bai kashe wayar. Zai yi jim yana kallon wayar, takaicin Baba Ado ya ji, dan me zai kira shi, me zai je ya musu? Idi ya ce, "Oga, ka shiga kawai. Allah ya so ka Baba Ado ya baka manyan kaya kasa. Lafiya launi, ka shiga kawai. Kar ka manta gaban sirkanka kake, banda kallon su ido cikin ido. Kuma a ƙasa zaka zauna." Tsaki zai buga da ƙarfi, ya buɗe ƙofa ya buga ta da ƙarfi. Armstrong suka fashe da dariya. Cikin gidan yayi, gidan ba bakon shi ba ne. Takalman sai ya gani daga waje, ya sallama ya shiga, suka amsa mai. A ƙasa ya zauna kamar yadda Idi ya ce, murya ciki ya gaida Dadi, Dadi da fara'a sai ya amsa. Baba Ado ya ce, "Masha Allah. Alhaji Abba, ga yaran mu gurfana a gabanka, ya zo neman auren diyanka. Bai zo a matsayin gatan marayu na biyu ba, ya zo ne a matsayin Zaid Saddam mai son diyanka Ziyada." Kan Zaid a ƙasa, yanda yake magana sai yake jin wani nauyi na sauka a kansa. Anya zai iya ƙudurinsa? Kafin Dadi ya ba da amsa, Abdulmajid ya shigo ɗauke da lemuka, su Coke, Fanta da Mirinda a talauci. Alhaji Abba ya ce, "Ga babban ɗana, yayan Ziyada ne, sunan shi Abdulmajid." Abdulmajid ya dire lemukan a ƙasa ya sake gaida su, suka amsa da fara'a. Dadi ya ce, "Abdulmajid, je ka kira min momon ku da Ziyada. In short, ka kira min kowa da kowa har mama." Abdulmajid ya miƙe a ladabce ya fita. A ɗakin ajiye iske su duka, ya ce, "Mummy, ku zo, Dadi na kira." Jiki na rawa Mummy ta zaro mayafin da bata san ko na yi ba za ta fita. Abdulmajid ya tare ta. Ya ce, "Tsaya Mummy, gabaki ɗaya za mu je, Zanima ku mu je. Hajji Haku." Duk suka tashi suna neman mayafin sakawa banda Ziyada ta takure wuri ɗaya.
Abdulmajid ya kalle ta, ya buɗe durwa ya ciro wani katon gila ya rufe mata jikinta ya ce, "Ta so mu je Zuzu. Ba za ki bar sarkanki su ta jiran ki ba ko?" Ta miƙe jiki ba ƙwari, Abdulmajid ya ja hannunta suka fita. Duk suka rufa musu baya, banda Najwa da take gyara inda su Muhsin suka bata. Sallama suka yi suka shiga, suka amsa da fara'ar su, duk suka samu guri suka zauna. Kan Ziyada a ƙasa, Baba Ado nuna ta da yatsa ya ce, "Ga amaryar mu nan," ta sake sadda kanta ƙasa. Dadi ya ce, "Haka ne, nan iyalai na ne dukkansu. Wannan ita ce mahaifiyata, wannan kuma mai ɗaki na," ya nuna Mairo da hannu. Ita ko sai fara'a take watsa musu. Wannan kamar yadda na gaya muku shine babban ɗana Abdulmajid, sai mai bin shi Zainima, sannan Ziyada, Zina take bi mata, sai auta Muhsin. Alhaji Ado ya ce, "Masha Allah, Allah ya ja kwanan zuri'a. Matuƙa kun burge ni, ka nuna min dattako da karamci. Hakika hankalin mu zai kwanta ganin gidan da yaron mai ɗauko mata." Dadi ya ce, "Haka ne, amma bari mu ji ta bakin su ko?" Alhaji Bello ya ce, "Zaid, shin wannan ita ce ka zaɓa ta zama abokiyar rayuwarka har ƙarshen rayuwarka?" Bisa dalilin da ya sa shi faɗuwar gaba ba, ya shiru gaban sa na dukan cali guri. Baba Ado ya ce, "Zaid." Da sauri ya ce, "Eh, ita ce." Dadi ya juyo kan Ziyada ya ce, "Ziyada, kin amince in ba da auren ki ga Zaid? Kar ki nauyi ko na abu, in ba ki so sai in ba sa haƙuri. Ki faɗa min abin da yake ranki. Farin cikin ku ya fiye min komai." Ziyada ta sadda kanta a ƙasa. Dadi yi magana duniya amma ta yi shiru ba tare ta tanka ba. Ya ce, "Ko ba kya so?" Nan ma shiru tai. Alhaji Bello ya ce, "Ziyada, magana zaki yi, kin ji? Ba za mu gane me ke cikin ranki ba in ba magana ko alama kika mana ba. Kina son sa ko ba kya son sa?" Shiru tai, har yanzu bata ce komai ba. Mummy ji take kamar ta gwara kan Ziyada da bango. Alhaji Sani ya ce, "Kun san dai ma'anar shirin budurwar kirki, yana nufin ta amince kenan." Alhaji Kabir ya ce, "A'a, kar a yi saurin yanke hukunci. Duk tambayar da aka mata shiru ta yi, ya kamata mu san amsar ta. Muna iya bata lokaci ta tunanin ta gaya mana sirrin da ke ranta." Abdulmajid ya ce, "In zan iya dan yin magana da ita, zan samu mana amsar da ta kasa faɗa." Dadi ya ce, "Eh, Abdulmajid, ku je ku yi magana." Hannun ta ya suka fita daga falon. Dadi ya musu alama da su bi su. Su Momi suka tashi suka tafi. Bai san me yasa ya ji gaban shi na faɗuwa ba. Yaya kenan idan ta ce ba ta son sa? Plan ɗin shi ya zube kenan? Plan kaɗai ce wa zuciyar shi. Da sauri ce, "Eh, plan ɗina ne kawai." Alhaji Ado ya ce, "Alhaji Abba, ka ba mu?" Dadi ya dariya ya ce, "Na ba ku." Suka yi dariya suka ce, "Mun karɓa, mun gode. Muna so ya auren ranar Juma'a mai zuwa in Allah ya kai mu." Dadi suka kalli juna da Abdulmajid. Dadi ya ce, "Alhaji, da wuri haka? Ni ina zaton sai daga baya za a sa bikin, kuma za a sa akalla wata 10." Alhaji Ado ya zaro ido ya ce, "Wata 10 dai? Me za a jira, Alhaji, tunda yaran nan suna son junansu? Ka ba mu kuma mun karɓa, me za a jira?" Dadi ya ce, "Haka ne, amma akwai wata 'yar matsala da ta auku, ina neman alfarma a ba mu lokaci mu magance ta kafin a yi ma maganar ɗaurin auren yaran." Alhaji Ado ya ce, "Na san kana so ka wa ɗiyarka kayan ɗaki, na san kana son ka nuna bajintarka a matsayinka na baban yarinya. Na san kana so ka mata kayan ɗaki kamar yadda kowane uba yake ma ɗiyarsa. Amma baban ƙarfi da nuna isa ba, ba ma buƙatar komai. Yarinya muke so kuma kun ba mu. Ita muke so, a ɗaura aure yaro ya zo ya ɗauki matar shi ya kai ta gidanta." Dadi zai magana, Alhaji Ado ya katse shi da cewa, "Gatan marayu na farko yakan ɗaura ma yara 100 aure a rana ɗaya. Wanda bai sani ba fa, ya musu lefe, ya musu kayan ɗaki. To me kake tsammani zai wa yaron shi in ya tashi aure? Kana tunanin zai bar su yi goda kara ne?" Dadi ya jim kafin ya kalli Abdulmajid neman shawara. Da idan ya gida mai kai alamin ya amince. Dadi ya ce, "Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai mu Juma'a da." Alhaji Ado ya ce, "Amin. Ba shi shigi ba, amma wace irin matsala ce kuke son magancewa?" Dadi ya ce, "Ba wata damuwa bace, kakku damu." Alhaji Ado ya ce, "Haba Alhaji, tunda ka ba mu diya, ai an zama ɗaya. Ka gaya mana ko menene." Dadi ya shiru kafin ya ce, "Akwai Alhaji na kowa da muka samu saɓani da shi." Tiriyan tiriyan ya kwashe labarinsa da Alhaji na kowa zuwa yau. Allahu akbar. Zai duk rashin gaskiya ta kama shi. Bai taɓa jin tausayin mutanen nan ba ko kaɗan, amma yau da Dadi yake bada labarin sai ji wani ɓangare na zuciyar shi na tausaya musu. Da sauri wani ɓangare na zuciyar shi ke gargaɗin shi da kar ka sake ka ji tausayin azzaluman nan da suka zama katangar ƙarfe tsakaninka da mahaifanka. Da sauri ya kice tausayin da yake ran shi. Bai an karɓa sai jiya Alhaji Ado na cewa, "Alhaji Abba, tun da yanzu an zama ɗaya, zan baka miliyan 30 ɗin ka biya su." Dadi ya ce, "Gaskiya ba zan amince ba, abin ai sai yawa. Gaskiya ba zan yadda ba. Abin da kuka yi ma mun gode, Allah ya bada lada." Alhaji Ado ya ce, "Haba Alhaji Abba, ashe baka yadda an zama ɗaya ba. To in ba mu ma zai ba za mu wa? Na gaya maka duk nan ba wanda bai ci albarkacin gatan marayu ba. Duk abin da muka mishi kuɗin shi ba mu faɗi ba wallahi." Zai kamar ya makure Baba Ado, ya san shi da kafiya. Biya musu bashin nan na nufin ba su da wata damuwa. Me yasa yake da shishigi ne? Tsaki yake ta bugawa a ran shi yana cewa shi fa Baba Ado nan da matsala yake. Shi ko Dadi ya san cewa in suka rasa tallafin nan ba wanda zai sake tallafa musu. Wannan ita ce kawai damar da suke da ita. Amma bai fi son zuciyar shi ba, duk da haka ya ce, "Ku yi haƙuri, ba za mu zame muku nauyi ba. In sun yi aure duk abin da zai mata ba mai hana shi, matar shi ce." Ganin ba zai amince ba, dabara ta zo Baba Ado. Ya ce, "To ranta maka mana. Da bashi akan mutane irin Alhaji na kowa ai gara gida ko? Zan ranta maka, in ka samu sai ka biya ni." Dadi ya ce, "To ina iya amince marance, amma gaskiya ba kyauta ba. Ko miliyan 25 ne don mun ba su miliyan 5. Zan dinga biyan ka a hankali a hankali." Zai kamar yi ihu dan haushi, ya san siyasa Alhaji Ado ya mai, ya san ba zai taɓa karɓar kuɗin ba. Shikenan ya yanke musu wahala kamar yayi kuka. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa cike da mutunta juna.
Alhaji Ado ya ce gobe za a ciro a biya Alhaji na kowa kuɗin shi. Alhaji Bello ya ce bayan ɗaurin aure za a yi gagarumin walima. Alhaji Sani ya ciro rabar 100,000 guda uku, ya ce ga sadakin amarya, duk abubuwan da ake yi. Bakin ciki ya turnike Z. Shi fa neman aure ce su zo su mishi, ba san iyawa ba. Bai san lokacin da ya miƙe ya fita ya bar falon ba. Ba su damu da shi ba don ba su lura da ya fita ba. Ba jimawa suka tafi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a kuma da yadda Allah inda zan kamo kashi na 25. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku taɓa like, ku min ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.
Magungunan basir, hawan jini don al'umma. Maganin rage ƙiba, ciwon siga sun yo himma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da safiya. Yau insha Allah zan yi magana akan wannan majmu'ar da kuke gani. To wannan dai ina masu fama da matsalar nono, zubewar nono, ƙanƙancewarsa da dai duk wani matsaltsalu na nono. Insha Allahu in kika haɗa wannan setin, kin zo ƙarshen matsalar ki da izinin Allah, ko da ko kin shayar da 'ya'ya 10 ne, bi iznillah. Kun gan shi, wannan sha ne, wannan shafawa ne. Yana gyara nono sosai da sosai, yana mai da tsohuwa yarinya insha Allah. Yana da kyau sosai matuƙa wajen gyaran nono da cikowarsu da sa su tsaya insha Allah. Assalamu alaikum, yau zan yi magana akan Sidrihan 2 in 1. Sidrihan اتنين في واحد insha Allah yau zan yi magana akan shi. Wannan gari dai gari ne mai inganci, gashi kuma roban shi babba ne. Amfanin wannan gari, kamar yadda kuke gani a rubuce a nan, yana ƙara girman breast, yana ƙara girman hips. Kamar yadda kuke gani a rubuce, domin ƙarin girman nono da tsayar yiwuwa sa da kuma.